Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya tare da ni Fatima Abdulhadi Hotoro. A yau muna 1 ga watan Rajab shekarar 1441, wacce ta daidai da 25 ga watan Fabrairun shekarar 2020. Ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a fara ginin katafaren filin wasanni a garin Gusau. Cikin wata sanarwa da mataimakin gwamnan na musamman akan kafafen yaɗa labarai Zailani Baffa ya bayyana cewa gwamnan ya tabbatar da hakan lokacin da ya karɓi baƙuncin wata tawagar ma'aikatar wasanni ta tarayyar. A cewar sa, filin wasan da za su gina zai ɗauki mutane aƙalla 25,000 kuma zai kasance na zamani. Sanarwar ta bayyana cewa aikin ya yi nisa wajen gina katafaren filin wasan da zai taimaka wa matasan da ke ƙananan hukumomi 14 da ke jihar ta Zamfara. Hukumar da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta yi kira da al'umma da su kiyaye yin amfani da kofunan masu shayi da kofunan masu sai da shayi. Babban daraktan ta hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ita ce ta yi wannan kira lokacin da take ganawa da kamfanin dillancin labarai ta ƙasa a Abuja. Mr. Adeyeye ta ce wannan kira ya zama wajibi kasancewarsu su sami rahotanni cewa masu shayi suna gaurayawa ƙwayoyi a cikin kofunan shayin nasu. Adeyeye ta zayyano wasu ƙwayoyi irin su tramadol, Bitalin da sauransu cewa ƙwayoyin ka iya janyo asarar rayuka ga wanda suke amfani da shi. Daga ƙarshe ta kuma ƙara da cewa irin waɗannan ƙwayoyin suna janyo mutuwar mutane da dama a ƙasashe irin Amurka da Najeriya. Shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa Zikirullah Kulle Hassan ya kafa kwamitin da zai duba yiwuwar rage kuɗin aikin hajji. Zikirullah ya bayyana cewa wannan shine aiki na farko da zai sanya a gaba, a don haka ya kafa kwamitin duba hanyoyin da za a bi don rage kuɗin aikin hajji. Wannan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ta bayyana a Abuja. Sanarwar ta ce akwai yiwuwar tsarin rage kuɗin aikin hajjin zai fara aiki daga wannan shekara da muke ciki ta 2020. Haka zalika an yi kira ga membobin da aka baiwa aikin da su tabbatar sun kammala aikinsu a kan lokaci. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta a sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. Ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta, domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta.
Ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ganawar sirri da manyan jami'an tsaro a fadarsa ta Bila da ke birnin tarayyar Abuja. Ganawar dai ta biyo bayan kiran da shugaban ƙasar kiran da ya yi na cewa za a yi gangamin yaƙi da masu tada ƙayar baya a faɗin ƙasar nan. Kamfanin dillancin labaran ya rawaito cewa a ranar Lahadi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsa kan irin harin da aka kai a garin Garki da ke Adamawa. Sai dai a ganawar da ya yi da manyan jami'an tsaro a ƙasar nan ba a ga mai taimakawa shugaban ƙasan akan harkokin tsaro. Hukumar shige da fice ta ƙasar Gambia ta yaba wa ƙoƙarin jami'an hukumar shige da fice ta Najeriya bisa kyautata aiki da tabbatar da tsaron iyakokin ƙasar. Babban daraktan hukumar shige da fice a ƙasar Gambia, Madam Alimatu Jammeh, ita ce ta shaida hakan a lokacin da suka kai wa shugaban hukumar ta Najeriya ziyara, Muhammad Babande, a ofishinsa da ke Abuja. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sunday James ya rabawa manema labaran a Abuja. Sanarwar ta bayyana cewa sun kawo ziyarar Najeriya ne domin ƙarin ilimi akan hanyoyin kyautata tsaro a iyakoki da kyautatawa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Daga ƙetare kuwa, cutar coronavirus na ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen duniya tun bayan da wasu ƙasashen suka bayyana ɓullowar cutar wanda ta hallaka mutane kimanin 150. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana cutar a matsayin babbar ƙalubale da ƙasar ke fuskanta a ɓangaren kiwon lafiya. Majalisar Dokokin ƙasar ta ɗauki mataki a karo na farko cikin shekaru 30 yayin da ta ɗauki matakin haramta kasuwancin namun daji da ma amfani da su a faɗin ƙasar. Ita ma Koriya ta Kudu ta kasance ƙasa ta biyu da cutar ta addaba bayan ƙasar ta China, sakamakon ƙarin sabbin mutane 161 da suka kamu da cutar yayin da mutane 7 suka rasa rayukansu. Su ma a ƙasashen irin su Iran da Turkiyya sai Jordan da ma ƙasar Pakistan da Afghanistan sun samu ɓullar cutar a ƙasashen. A nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Fatima Abdulhadi Hotoro, nake cewa sai an jima ku.